Abu ɗaya muke so. Babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Nan aka samu wata ta kira Kafaya ta gaya mata, Uwani kwaɗayinki bai isa ki haƙura ba? Ai kin ga wacce ta san darajar kanta da iyayenta sun janye matakin aura wa ɗana. Kuma idan ba kwaɗayayyu ba ne ba ku to a hirɗin 'yarki in ba haka ba zan wulaƙanta ta. Dariya maman su Kuwaila ta saka gashi gidan an cika ana aikin biki. Ƙawayenta da 'yan uwanta. Waye ya gaya miki ja da baya ga rago ya yi tsoro ne? Shirin aikata alkhairi suke. Kuwaila da Yumna kamar sun auri 'ya'yanki kuwa. Banda hauka da rashin kai kina nan za a yi miki kishiya, amma kina bin kan mutane da masifa. Wallahi idan baki fitar min daga gida ba za mu yi miki shegen duka. Oho 'yarki dama ta gama karuwanci shi ne aka zo za a liƙa wa yarona. Faɗa sosai ya kaure. Kuwaila na gidan gyaran jiki aka kira ta aka gaya musu. Babu shiri ta zo ta ga yacce Mami ke kora rashin mutunci. Kiran Rahabil ta yi cikin damuwa da tashin hankali ya iso. Yana shigowa ya ga yacce ake dambarwa da Mami. Ka zo ka yi waje da ita. Takowa ta yi gaban shi tare da riƙo hannun shi har gaban Mamin. Wani irin takaici take ji bakinta sai rawa yake. Ga shi nan, ba dai Sharhabil ba ne? Ga ɗanki nan. Amma yau ba za ki bar gidan nan ba sai ya biya ni matse ni da tsotse ni da ya yi, ko kuma wallahi na bankaɗe abin da baki sani ba akan Manas da Malika. Ta faɗa da mugun ƙarfi sai da gidan ya ɗauka. Miye kika ɗauki yaranki? Bugun aljanna ko? Mazan da suka fi dacewa da 'ya'yan masu kuɗi su ne shafaffu da mai. Hajiya kina abin da kika ga dama. Idan kin watsar da auren yaranki to ai ba za ki iya watsar da na mijinki ba. Huwaila wuce ɗaki. Allah ya kaso miki manzon sauƙi Sharhabil. Ku je babu komai insha Allah biki yanzu aka fara. Dan ta watsar da na Halwani sai take ganin za ta iya wannan haukar. Ba ta san cewa mu kaifi ɗaya ba ne, ba ma magana biyu. Za ki iya fita ranki shi daɗe Gimbiya, in ji Baffa Nasir. Cikin masifa ta juya gare shi za ta fara ya ce mata, wallahi yau ni na dakatar da Habu sakinki, tun da ya ji abin da kika yi a kan 'yar abokin Ahmad, ni na hana ya sake ki, kuma kika kuskura kika zage ni tabbas wannan shi ne abin da za ki yi a tsakanin aurenku, idan kina ganin ƙarya ne bismillah. Kwafa ta yi tare da barin gidan ita kuma Kuwaila ta tura aka kira ta ita da Rahabil. Ya yi musu nasiha tare da nuna musu bambancin halayyar shi da na sauran mutane. Wani bai tunzura shi ya fasa abin da ya yi niyya. Sannan su ma sun je har garin su Yumna. An yi magana da iyayenta sun faɗa musu gaskiya. Mami ta ce za ta kashe Yumna kuma ba su ga laifinsu ba. Don sun san ita ɗaya ce suka mallaka, tunda mahaifinta ita ɗaya ya haifa. Nasiha ya yi musu mai shiga jiki, sannan ya bar gidan. Don dama matar shi Maman Sadiq ita ce ta kira shi. Kwanan Halwani biyu ya warware. Ba su sani ba ya ɗauki kin mota daga shi sai kayan barci sai garinmu. Tunda ya sallama aka yi mishi iso zuwa ɗan wani ɗaki a zauren gidan. Ya zauna. Harɗo da kanshi ya shigo suka gaisa sannan ya kalli Harɗo. Ka zo ne? Ka tausaya min ka bani ita wallahi ba zan taɓa zaluntar ta ba. Kuma a duk lokacin da aka samu akasi insha Allah ba zan juya mata baya ba. Zan mata adalci iya ƙarfina. Harɗo ba fa a gida ɗaya za ta zauna da mahaifiyata ba. Ba za ta zauna a gida ɗaya da kowa ba. Daga ita sai ni. Don son ka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka min adalci ka bani ita don Allah. Yacce yake roƙon Harɗon duk sai ya ji jikin shi ya yi masifar sanyi. Ga ƙaunar shi da yake da Yumna, ga kuma amintar shi da Umaru. Miƙewa ya sannan ya ce ka kawo kuka inda ya dace, bari na turo maka ita. Ina kwance duk na gama haƙura da zan kuma ganin shi Harɗo ya ɗaga labule ya ce min, Bingel, ki kai min ruwa ɗakin zaure. Dan ya san idan ya ce na kai mishi ba zan fita ba. Zuwa ɗakin matar shi na yi na amshi ruwan na kai ɗakin da sallama na shiga. Ƙamshin turare ya yi min maraba da zuwa, ban gan shi ba, amma tabbas turaren shi ne. Rufe ƙofar da aka yi ya sa ni juyawa da sauri. Sake ruwan na yi cike da mamaki nake kallon shi, sai zare idanuwa nake. Taɓe baki na yi tare da kau da kaina. Baby Yumna ga ni a gabanki ƙafafuwana dukka a ƙasa zan durƙusa miki. Don Allah ki amince da ni ba zan miki rashin adalci ba. Ganin zai zube a gabana na tare shi da cewa, ka yi haƙuri kar ka durƙusa min. Kawai ka je ka yi wa Mami biyayya. Ba wai ba na son kasancewa da kai ba ne. Gani ne akwai masu fushi da fushin wani a kanka ne. Ko yaya suka samu mafaka to cutar da ni za su yi. Don haka ka je kawai ka zauna da 'yar Vice President daughter. Takowa ya yi gabana yana matsowa ina matsawa har muka isa bango. Janyo ni ya yi yana kallon cikin idanuwana ya ce, Ki saurare ni mana, ki yi haƙuri kin ji? Ƙoƙarin ƙwace kaina na fara tare da ture shi, sannan na zabga mishi harara na ce, "Ba na son karuwanci, ka zo kana taɓa ni, don nan gidan mutanen kirki ne ba masu son kansu ba, ba su da wani dogon buri sai na wanzar da farin ciki a tsakanin yaransu, don haka ka tafi ba na son ganinka, ka je ba na son ka, wai dole sai da ni za ka rayu? Idan babu kai ni zan iya rayuwa, kuma na yi aure." Ajiyar zuciya na sauke ga ni da ƙaunar kiss ɗif na ɗauke wuta. Riƙe rigar shi na yi cikin wani irin kewar shi har ina ɗal-ɗal ina kuma riƙe wuyan shi. Haɗa ni da jikin bango ya yi ina tunawa da abin da Mami ta gaya min na ƙwace kaina tare da fasa mishi wasu irin baƙaƙen magana wanda tun da na fara idanuwan shi yake a rufe. Har Baba Sunusi da ya zo yana jin mu, ran shi ya ɓaci shi ma. Komawa ya cikin gida ya tara iyayen shi. A gaskiya ba zan ɓoye muku ba, son da muke nuna wa Yumna ya yi yawa. Kar ku manta shi ma namiji ne zai iya juya mata ya rama abin da ta yi mishi, kuma zuciya ba za ta ji daɗi ba. Sannan kuna tunanin don uwar Amadu ta ce muku makwaɗaita sai ku ce ba za ku ba shi auren Yumna ba? Ai amfanin girma hankali. Yau da Umaru yana raye ba zai fasa ba, sai dai a yi uwar da za a yi. Don haka aure babu fashi. Idan ya je ya turo mana dangin shi a fara shirin bikin. Duk yacce suka so hana shi da nuna ai marainiya ce, nan ya ce musu munafuka ce. Idan an yi auren za ku ga yacce ƙarshen ƙiyayyar za ta koma. Sannan tana hauka ne da za ta ce sai ya yi shaɗi. Faɗa sosai ya yi kafin suka tsayar da magana. Kana tunanin za ka aure ni a banza? Za ka same ni a banza? To idan kuwa ka ce haka ne ka yi kuskure. Ka nuna min mazantakarka ta hanyar shiga shaɗi. Idan ka tsallake na yi tunanin a kan makomarka da ni. Shaɗi fa ya tambaye ni, bai maka ba ne? Ko ba ka ji abin ba ne da kyau? Na kuma maimaita maka. Idan ba za ka iya ba je ka, kuma ko da an ba ka aurena wallahi ba zan taɓa kallon ka a matsayin namiji ba. To tsaya, ina mazantakar take? In da gaske kake dole a yi, idan bai maka ba za ka iya tafiya. Daga haka na yi ficewata na bar shi a tsaye. Fitowa ya yi sallama da Harɗo ya ce ya turo iyayen shi. Girgiza kai ya yi sannan ya ce, Harɗo a ɗaga bikin zuwa nan da wani lokaci. Yumna ta ce sai na yi wasan shaɗi za ta amince da mazantakana. Zaro ido Harɗo ya yi tare da cewa, amma yarinyar nan an yi 'yar banza, sai da ta gaya maka batun shaɗin nan to wan ubanta ya ce ba za a yi ba. Dariya ya yi sannan ya ce za a yi fa. Don haka Arɗo ya tura aka yi mishi Baffa Sunusi suka yi magana da Uncle, shi ma ya kafe zai yi, ai shi yana cewa, ai ni ma Bafulatani ne kuma zai yi, a ɗaga bikin nan da baɗi sai a yi kafin nan na shirya wa shaɗin da kyau, amma don Allah a bar ni ta zo bikin Kuwaila. Murmushi Arɗo ya yi sannan ya ce, amma ya za ka yi da iyayenka? Wannan ba matsalarsu ba ce ba tunda muka iya yin al'adar wasu don neman aurensu na Yumna ce ba zan yi ba? Ba shi take buƙata ba na yi kuma an gama. Sosai ya yi musu bayanin da suka gamsu sannan ya yi musu sallama tare da barin garin yana nazarin shaɗin da na ce har ya isa gida. Babbar damuwar shi yacce iyayen shi za su ɗauki batun musamman Mami. Ko da ya isa bai gaya wa kowa ba sai Baffa Nasir. Shi ya iya gayawa tare da nuna mishi buƙatar ya gaya wa mutane yacce za su fahimta. Dariya ya yi sannan ya ce, yarinya mai basira, wato tun da ka iya auren Bayerabiya ka yi al'adarsu, shi ne ita ma bari a yi a nata. To za ka iya jure itacen da suke zuba wa mutane? Da zafi fa. Shafa kanshi ya yi sannan ya miƙe tare da cewa kar ka damu Baffa, in dai kowa ya amince da shafin babu matsala, zan iya jurewa har zuwa wannan lokacin. Shi ya sa ni ma na ce a bar bikin sai nan da shekara mai zuwa, ka san saboda me? Saboda yanzun ba ta san girman son da take yi mini ba. 'Yar shekara 15 ce, ka ga next year tana da shekara 16, kuma na san kafin zuwa wannan lokacin ta fara hankali. Za ta iya yarda da ina son ta a yanzun. Idan aka yi za ta ɗauka na damu da wani abu nata ne, shi ya sa na yarda na amshi sharaɗinta, amma idan na yi biris za ta kasance cikin damuwa, mai ya sa na yi tafiyana, ashe ba son ta nake ba, tun da na tafi. Sannan har na so a bar ta ta zo bikin Kuwaila, amma Fir ya ƙi ya ce za ta rasa ƙimarta. Mutanen sun san darajar kansu, suna da ƙoƙarin kare kansu ba su son ka raina su, kuma sun iya amsar baƙinsu.
Don haka na haƙura shekara mai zuwa a yi komai a tsanake, kafin nan hala Mami ta natsu. Sun jima suna tattaunawa, kafin ya bar gidan, yana jin wani irin farin ciki kamar an ba shi Yumna. Lokacin da Baffa Nasir ya zo da batun kowa sai da ya razana. Shaɗi? Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, "A kan me ya sa kuka razana? Ba namiji ba ne shi? Ko babu mazantakar ne? In dai har kuna goyon bayan shi ku ba shi ƙwarin gwiwa. Ya iya biya kuɗin har da motar giya a bikin 'yar masu ɗaura zani a ƙwanji." Nan Hajiya ta nuna musu tana bayan Yumna, kuma idan yana yi bismillah. Wannan al'amarin da Mami ta ji cewa ta yi ba zai auri Yumna ba, ai ba 'yar gwal ba ce balle a ce sai ya yi wani abu. Rikici sosai Mami ta ɓallo, babu wanda ya bi ta kanta, kowa da abin da ya saka a gaba. Ana cikin wannan yanayin Kafaya ta iso gidan, babu wanda ya damu da ita, sai Mami, don haka suka ƙulla tsiya tare da nufar gidan su Safiya, wai za su mata barazana, kasancewar unguwarsu akwai 'yan jagaliya. Ko da suka shigo gidan ana aikin walima, nan suka fara neman fashe-fashe. Wata ƙawar Safiya ta kira Dodon, irin manyan mutanen nan ne ga ƙiba ga uban tsayi, yana shigowa ya kalli Kafaya da Mami, bulala ya sa aka kawo mishi, gayen nan babu imani ya shiga zane su, domin yaran Nura ne lokacin yana neman Safiya. Dodo bai san soja ba ne ya zo zai yi mishi iskanci, shi kuma ya saka bel ɗin shi ya zane Dodo, bayan nuna mishi shaidar gurin aikin shi. Ko da Safiya ta leƙo ta ga yacce ake zane Mami da sauri ta fito, "Da Allah meye haka ka ƙyale su." Sannan ta koma kan Mami ta ɗauko mata mayafinta da zaninta ta miƙa mata. "Kin ga Turai, ba wai ban iya rigima ba ne gidanki zan shigo, kuma ba na son na shigo da wata manufa a raina, don haka ko da wasa ki ajiye wannan shirmen, ni sa'ar 'yarki ce Sarina, kin ga babu amfanin yi miki rashin mutunci, don ina da kunya, amma idan aka taɓa ni ba ni da ita, don haka zaman lafiya zan zo mu yi ba faɗa ba. Ta yi mata magana irin ta masu hikima da hankali. Gyaɗa kai Mami ke yi kawai sannan ta nuna musu hanyar waje. Tun da suka shiga mota suke kuka tare da tsinewa Dodo albarka. Da ƙyar suka isa gida. Bikin kuma ba a fasa ba. Ranar Laraba aka saka Kuwaila da Dilshad domin dangin Zain sun iso. An yi walima ranar Juma'a na mata, ranar Asabar aka yi walimar maza bayan an ɗaura auren Kuwaila da Sharhabil Abubakar da Safiya. Mami kamar za ta mutu, ita aka yi wa kishiya sa'ar 'yarta ta uku, kuka ta yi shi kamar za ta yi hauka. Tana ji tana gani aka yi komai washegari aka kawo mata kayan uwar miji daga gidan Dr. Bello, aka kuma ci gaba da buɗar kai. Da ƙyar take iya ɓoye kishinta da damuwarta. Abin haushi ganin yacce Papa da Sharhabil tare da Halwani suke shiga.